Kwankwasiyya reshen Dawakin Kudu Local Government, yayin da suka kawo ziyara ta ban girma, nuna goyon baya da kuma jaddada mubaya'a da motsa aƙida a gidan jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tare da su da shugabannin Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar NNPP na Dawakin Kudu Local Government a gidan jagora da ke Miller Road. Mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya karɓe su cikin farin ciki tare da mataimakin gwamnan jihar Kano, mai girma Abdulsalam Gwarzo. Sun kuma nuna jin daɗinsu tare da sanya musu albarka da kuma nuna godiya da kuma goyon baya. Insha Allahu tafiyar Kwankwasiyya tana nan daram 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 daram. Kwankwasiyya amana, amana sai ɗan amana. Kwankwasiyya has come to stay. Jagora, yadda kace a yi haka za a yi insha Allahu. Muna nan a gidan jagora, muna nan a gidan Kwankwasiyya. Kwankwasiyya amana, amana kuma sai ɗan amana. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana jagora a bisa wannan tsari na Kwankwasiyya domin talakawa. Kasancewar shi jagora dama aƙidarsa duk inda yake talaka ne a gabansa, shi yasa yake fama da maƙiya, magauta, maciya amana a kowane lokaci. Kuma insha Allahu ba gudu ba ja da baya, sannan babu sarewa akan aƙidar ta Kwankwasiyya domin talaka. Ta Kwankwasiyya tsari ce da aka kafa ta domin ci gaban talakawa da kuma taimakon wanda bayi da shi, saboda na ƙasa ya koma sama. A kullum jagora yana faɗa, talaka ne a gaba.